Masu kallon da sauraron mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Isa Moral Lesson Kauru. A kullum mai gabatar da wannan darussa shine Ashiru Umar sunana, kuma wannan a yanzu muna aji na huɗu, aji na huɗu, darasi na biyu a aji na koyon karatun Arabi ko koyon karatun Alkur'ani. Idan mai masu kallon mu sauraron suna bibiyan mu a wancan darasi na farko kenan, mun yi inda za a koyi rubuta alif, ba'un, ta'un, tha'un, jimun. A nan muka tsaya, da inda za a karanta su da inda za a rubuta su. A yanzu za mu ci gaba a darasi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun tsaya a jimin, za mu tashi a ha'u. Idan mai koyi kalla da kyau, yanzu zan karanta mishi ya ji da kyau irin yadda suke a karatu. Misali, mun sami bayan mun riga mun iya alif, ba'un, ta'un, tha'un, jimun. To yau za mu tashi a ha'un, ha'un, dalin, zalun, zalun, ra'un, zayyun, ha'un, ha'un, dalin, zalin, ra'un, zayyun. Bari sa iya karanta mai koyo ya ji da kyau. Ha'un, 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 ha'un. Lokacin da mai koyo zo karanta wannan, zai kamar zai yi kaki, sai ya faɗo kalman ha'un. Ba zai dole akwai bambanci tsakanin ha'un ɗin nan da ha'un ɗin nan. Dalin, dalin, zalin, zalin, ra'un, ra'un, zayyun, zayyun. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga da ra'un da zayin sun so su yi kama, ɗigo ne kawai da zayin ke da shi, shi kuma ra'un bai da shi. Yayin da ka zo karatu, sai ka dinga kulawa da kyau yadda abin yake. To ga wanda ya yi karatun boko bai iya karatun Arabi ba ko karatun Ƙur'ani ba, in ya kalle da kyau, nakan mishi wani hikima domin in fitar mishi da abin gwari-gwari ta hanyar kwatanta mishi da harufan boko. Ha'u, H, tana layin H. Ha'un, H. Na san duk wasan da a samu wannan a karatun boko, idan mutum ya iya karatun boko zai karanta shi. To duk lokacin da ya zo ga wannan, ya ɗauke ta kamar yana karanta wannan ne. Ha'un, H. Sai na gaba, ha'un. Idan za a ma mai koyi adalci, dole shi ma a sa mishi, don kar a rikita shi, a sa mishi H ɗin. Ita ma tana daidai da H. Amma idan ka zo karanta, mai koyo zo karanta, dole ya ƙaƙalo kamar ya zai yi kaki ya ce ha'un, ha'un, amma tana da layin H ɗin nan ne. Sai dalin. Idan mai koyi kalla da kyau, na san ya san D. D, dalin tana layin D. Saboda haka mai koyo ya kalla da kyau a yayin da ya san zai iya karanta wannan a karatun Hausa ko karatun Turanci a matsayinta na D, to layinsu ɗaya da dalin. Dalin layinsu ɗaya da D. Sai zalin. Idan mai koyo ya ji da kyau, dole in ka zo karanta, harshenka ya yi motsi da kyau, ya haɗu da ainihin ka ce zalin, ya haɗu da haƙoranka na gaba kuma na sama. Zalin shi ne za ka fitar da ainihin yadda wannan harafin yake a karance, amma tana layin Z, a layin Z take. In har ka sani za ka karanta wannan a karatun boko, to tabbas aikinsu ɗaya da wannan. Sai dai kamar yadda na riga na sha muku bayani, A karatun Ƙur'ani ko karatun Arabi, dole ne harafi ka faɗe shi a inda aka tsara shi a Arabiyance. Zalin, zalin tana layin Z. Sai ra'un, sai ka ɗauke ta kawai kana layin R. A yayin da mai koyo har zai iya karanta wannan a karatun boko, to ya ɗauka cewa aikinsu ɗaya da wannan ra'un tana layin R, wato ra. Ra'un ga layinta ra. Sai zayyun, bari sake gyara ma mai koyon rubutun nan ya kalle ta da kyau, zayyun ɗin nan inda ya kamata ya rubuta ta. Gata zayyun, ita ma tana layin Z. Zayyun Z. Shi a wannan ma ko a katin ƙur'anin ma, a katin Arabi, tana nan a Z ɗinta, ba ruwanka da ƙaƙale-ƙaƙale. Zayyun Z a yayin da ka zo ƙoƙarin karantawa. Saboda haka idan mai koyo ya zo ya kalle su da kyau, zai ga gashi an mishi hikiman inda zai gane ya iya karanta su cikin sauƙi. In ka zo kana kallon wannan zaka ce, "Ok, wannan layin H, H kenan." Ha'un, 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 dalin, zalin, ra'un, zayyun. Ha'un, ha'un, dalin, zalin, ra'un, zayyun. Muna maimaitawa, muna maimaitawa saboda mai koyo ya ji kamar yana cikin aji ne muna wannan karatu da shi. Saboda haka ya dinga bibiya na shi a yayin da nake karantawa, shi ma zai ji in Allah ya so yadda ya iya in har ya samu ran shi. Ha'un, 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 ha'un. Ina fata mai bibiya na yana maimaitawa. Dalin, dalin, zalin, zalin, ra'un, ra'un, zayyun, zayyun. Kamar yadda mai koyo ji mun yi ta karanta, mun yi ta karanta, kuma na kwatanta mai da haruffan boko. Ina fatan wanda bai iya karatun Arabi ba, in Allah ya so yadda, in dai ya ci gaba da bibiyan mu da sannu, zai gane yadda ainihin ake fitar da kowane harafi a karatun Arabi. In an kwatanta shi da na boko, da kanshi zai ce, a ai da zaran ya gani zai ce, ai ko wannan shine abu kaza. Kamar yadda muka ce ha'un H, ha'un shi ma yana layin H, amma dole in ka zo karanta ba za ka faɗe shi a ha kawai ba, sai dai ka ƙaƙalo daga maƙogwaronka. Ha'un, sai dalin D, zalin Z, zayyun, zalin. Kar mutum ya manta da wannan da wannan akwai bambanci. Wannan zalin, wannan kuma zayyun. Yayin da ka zo karanta wannan zaka saki bakin kawai zayyun za. Wannan kuma zalin, dole harshen ka sai ya taɓi haƙorinka na gaba kuma na sama, shine zaka fitar da zalin. Sai ra'un R, zayyun shi ma na layin Z. Ina fata masu koyo sun fahimci irin yadda harufofin Arabi suke ko harufofin karatun Ƙur'ani, domin su iya suma karatun Ƙur'ani yadda ya kamata. Yanzu nan mun fara ne da sannu, a yayin da aka gama iya su, za mu zo mu je mataki na gaba da ya kamata mai koyo ya sani har shi ma ya kai matsayin da zai iya karatun Ƙur'ani ko iya karatun Arabi bakin gwargwadon iyawa. A yanzu wannan aji na huɗu, wato na koyon karatun Arabi ko koyon karatun Ƙur'ani, darasi na biyu zai tsaya a nan, sai darasi na gaba. Kuma ina kira ga masu sauraro ko masu bibiyan mu, idan kai baƙo ne, don Allah ka danna mana alaman subscribe ko ka yi mana subscribe, ka danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun ƙayatattun darussa domin inganta fahimtar karatunmu da ɓangaren ilimin zamani da na addini. Da fatan Allah ya sa mu dace mu kai ga cin nasarar abin da muke nema duniya da lahira. Sai mu haɗu a darasi na gaba. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.